Zai yi wahala talakan da dai ya fahimci kansa ya ce ya sake zaɓar jam'iyyar da yake ganin ita ta sa shi cikin wa'annan matsaloli. A gaskiya zaɓe ba wai Kwankwasiya ba ko wani abu, muddin za a bar a yi zaɓe na 2027 tsakani da Allah, a bar mutane su yanke hukunci, to da wuya a ko'ina ma APC ta wani tasirin a zo a gani. Sakona shine talaka ya dubi halin da yake ciki, a kashe kwaɗayi, a kashe fushi, a fito a zaɓi mutane ingantattu.
Farfesa Kamilu Sani Fagge mai sharhi ne kai akan abin da ya shafi sha'anin siyasa a tarayyar Najeriya ko malami a Jami'ar Bayero ta Kano. Ga wannan sauye-sauyen jam'iyya da ake samu a jihar Kano da wasu sassan Najeriya. Amma mu duba batun kanan la'akari da yadda ɓangarori biyun da suka yi hamayya da juna a kakar zaɓen da ya gabata, yanzu ɗaya tsagin ya koma ɗaya tsagin. Misali, ya aka kalli wannan batu la'akari da shi Abba ya koma ɓangaren Tinubu, shi kuma Gawuna ya koma ɓangaren Kwankwaso.
To, wannan ai idan ka kalli siyasar Najeriya ba wani abu ne sabo ba, ba kuma wani abu ne na ban mamaki ba. Dalili ko shine siyasa yanzu a Najeriya ba wai ta wata aƙida ake yin ta ba, ba ta wata manufa ake yi ba, ba kuma don wai gina ƙasa ake yi ba, ba kuma don jama'a ake yi ba. Ana yin siyasa ne saboda biyan buƙatar kai. Don haka tunda biyan buƙatar kai shine makasudin siyasa, za ka ga ba wahala an canza sheƙa. Idan mutane wanda ake ganin a da can abokan hamayya ne kamar wani annabi da kafiri, idan suka ga buƙatar su za ta biya, za su zo su haɗe guri ɗaya. Idan kuma ana ganin mutane wasu sakikan abokan tafiya ne, idan suka ga siyasar su ba za ta biya ba, za su farraka su tafi. To shine abin da muka gani a Kano, kuma shine abin da muke gani a siyasar Najeriya a yanzu.
Prof, a kakar zaɓe al'ummar Kano sun ta kumajin cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai cancanta ya zama gwamnan Kano ba, wanda wasu suna ganin wannan yana cikin abin da isa ma isha kaye a wancan zaɓe. Gashi ya koma gurin Kwankwaso, gashi har tauraruwarsa ta fara haskawa. Me hakan ke nufi?
Ai wannan ba wai shine karo na farko fa da Kwankwaso da Gawuna suka haɗu. A dai haka kamar yadda na faɗa, in dai kana so ka fahimci siyasar Najeriya ta wannan fuskar za ka kalle ta, shi sa za ka ga abin ba zai zo da wani ban mamaki ba. Yanzu shi Gawuna kaga awonsa shine ya sa yanzu a APC dai ba shi da wata mafafa. Domin a wannan koma da gwamnan Kano yi Abba Kabir cikin APC, kaga shi zai takarar gwamna. Kuma zai yi wahala ka ce ka ɗauki da Gawuna da Abba wanda duk daga Kano Central suke yi gwamna da mataimakin gwamna. Sannan kuma in ka kalle shi batun a ce za a ba shi sanata na Kano Central, an nuna baki ya karkata ga wanda ake so a baiwa. Don haka kaga in ya kalla ba shi da wata makoma a gurin. Shi yasa ake ganin ya tafi can wajen Kwankwaso ɗin duk su har su tafi ADC, suna ganin suna da damar da za su iya samun takara a wannan jam'iyya.
Da yake ku ne masana a wannan fage, kuna ganin tsagin Kwankwasiya za su iya sake ƙwace gwamnati a wannan karo, la'akari da cewa a wancan karo ma ɓangaren mai mulki suka ba kashi?
To, shi dai zaɓe ya danganci ga yadda aka zuba shi. A gaskiya zaɓe ba wai Kwankwasiya ba ko wani abu, muddin dai da za a bar a yi zaɓe na 2027 tsakani da Allah, a bar mutane su yanke hukunci, to da wuya a ko'ina ma APC ta wani tasirin a zo a gani. Domin a gaskiya 'yan Najeriya musamman talakawa sun na ji a jiki da ƙudurce-ƙudurcen ita jam'iyyar APC. Misali, kowa ya sani yanzu matsalar tsaro ta taɓarɓare a ko'ina cikin Najeriya, ga matsalar hauhawar farashi, ga matsalar yunwa da talauci, ga rashin aikin yi. Wa'annan abubuwa wanda su ne za ka ga sun ba wa talaka alƙiblar ina zai yi, domin zai yi wahala talakan da dai ya fahimci kansa ya ce ya sake zaɓar jam'iyyar da yake ganin ita ta sa shi cikin wa'annan matsaloli.
Wane saƙo kake da shi a ƙarshe ga talakawan Najeriya dangane da siyasar ƙasar?
Saƙona shine kamar yadda nake ta jaddadawa, talaka ya dubi halin da yake ciki, don haka idan ya fito kada ya fushi ya ƙi fitowa ya zaɓe. Na farko kenan. Sannan na biyu, kada ya yadda a siyi 'yancin shi da kowane abu ne, ko kuɗi ko hanyar ƙabilanci ko addini. Sannan abu na uku, a fito kwai da kwarkwata a zaɓi mutanen da ake ganin za su kai wa talaka ga gaci, ma'ana a kashe kwaɗayi, a kashe fushi, a fito a zaɓi mutane ingantattu shine kusan mafitar a Najeriya.